Tijjaniya su waye suke kafirta mutane? 'Yan Tijjaniya suka fara kafirta mutane kafin wani ya kafirta su. 'Yan Tijjaniya su suka fara ware masallaci kafin wani ya ware masallacinsa. Su ne pes. Yawa, su ne pes. Wannan kenan. A cikin wannan littafi, wato ainihin al-Ifada al-Ahmadiyya limuridi Sa'ada al-Abadiyya, wallafan Shehu Tijjani, littafin Shehu Tijjani ne. Shehu Tijjani yana faɗa a shafi na 50 a cikin wannan littafi, yace: "Aqulu lahum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu." Yace zan faɗa musu kaman yadda aka faɗa, aka ce Ali ibn Abi Talib ya faɗa radiyallahu anhu, huwa qasimun nar. Yace zan gaya musu su kasan wuta ne. Man ahabbana, Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya so mu, yuqalu lahu udkhulul janna, shine da ce masa ya shiga aljanna. Saboda haka kenan lokacin da ake rigima akan masallaci, 'yan ɗariƙa suna fakewa da maganan cewa wai ana kafirta mutane. Ƙarya ne. Aqidar su ne duk wanda baya cikin su kafiri ne, duk wanda baya cikin su dan wuta ne, duk wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba wuta ne je. Sai a zo ana ƙarya wa ahlus sunna. Mu muna da lasisin kai ka wuta ne? Muna da dawabit, muna da mawani, muna da shurut. To gashi nan Shehu Tijjani ne yake faɗa kan cewa, yace man ahabbana, duk wanda ya so mu, yuqalu lahu udkhulul janna, shine da a ce masa ka shiga aljanna. Wa man abghadana, Shehu Tijjani ce duk wanda ya kyamace ni, ya ki yadda da ɗariƙa na, ya ki ya shige ta, wa mata ala zalika, ya mutu bai yadda da Shehu Tijjani ba, ya mutu bai yadda da ɗariƙan Tijjaniya ba, yuqalu lahu udkhulun nar, to ce masa da ayya shiga wuta. Kenan yanzu 'yan ɗariƙa abinda suke kallo shine duk wani ahli suna wuta ne ji. 'Yan ɗariƙa abinda suke kallo da mu da malamanmu dukkaninmu 'yan wuta ne. A maganan wa? A maganan Shehu Tijjani. Saboda mu mun barranta da Shehu Tijjani, duniya ta shaida mun kafirce wa Shehu Tijjani, duniya ta shaida mun kafirce wa Shehu Inyasi, duniya ta shaida mun kafirce wa aqidan Imbabi, duniya ta shaida mun kafirce ma duk wata aqida wacce ba aqidan manzon Allah bace. Duniya ta shaida aqidar mu ita ce aqidan ahlus sunna. Mun kira ta da suna sunna saboda annabi ne ya faɗa, yace fa alaikum bi sunnati. Da bai faɗa ba da ba mu ce mu kaza bane. Ku shaida mu musulmai ne. Amma lokacin da aka samu tarkace ya shigo cikin addini da ire-iren ku, to a lokacin muke cewa mu ahlus sunna ne, a lokacin muke cewa mu ahlus sunna ne. Amma musuluncin da muke kai shine musuluncin da annabi yayi. Musuluncin da muke kai, musuluncin da annabi yayi. Musuluncin da muke kai shine musuluncin da sahabbai suka yi. To amma Shehu Tijjani ya ce ya zo ya wuce sahabban ma, za mu karanta da ku ji. Ya wuce su shi fiw, ya wuce su, ya wuce su. Wannan kenan. Yawa, saboda haka malam, wallahi tallahi da ba mu yi karatu ba, ina ga da an sa da mun shiga uku. Allah maɗaukakin sarki ya sa muna kallon kowa warai warai. Yawa, kowa muna kallon shi. Yawa, saboda haka 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa, dan an ce ba za a bi ku sallah ba, dan an ce ba a yadda ku zo ku gurɓata musulunci ba, me yasa? Saboda kuna kallon mutane a matsayin kafirai. Wannan maganar shugaban ku ne, gashi nan a ciki, Al-Ifada al-Ahmadiyya limuridi Sa'ad al-Abadiyya, a shafi na 50, mas'ala ta 2, yace aqulu lahum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Zan faɗa musu ne kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya faɗa, yace huwa qasimun nari, wannan kasan wuta ne. Man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna, duk wanda ya so mu za a ce masa ya shiga aljanna. Wa man abghadana, duk wanda ya kyamace mu, ya kyamaci Shehu Tijjani, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, wai za a ce masa ya shiga wuta. Kenan yanzu in baka san Shehu Tijjani, 'yan Tijjaniya kai dan wuta ne a wajen su, 'yan wuta ne a wajen su, kai dan wuta ne qat'an, kai dan wuta ne. Wannan ita ce magana, kuma ba in ji mu ji Shehu Tijjani. Me ke fassara wannan maganan? Dan naga wasu suna ƙoƙarin su gwada cewa ba haka bane. Fassaran wannan maganan ya fito maka shafafiyan yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Bari mu karanta. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani cewa duk wanda bai so shi ba wuta dai ji. Gashi nan yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Bari mu karanta.
Ai inda ba ƙasa nan ake gardaman koko, alaji. Shine ka zo cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, fassaran wannan magana na Shehu Tijjani cewa duk wanda baya son shi wuta deji, duk wanda baya son shi wuta deji. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a shafi na 55 ya ce alfasulus sani, fasali na biyu, fi fadli wirdihi wa ma a'adda Allahu litalihi. Zai magana ne akan falalan wiridi na Shehu Tijjani da abin da Allah ya tanada ma wanda ya bi wiridin, wa sifatil muridi, da siffan muridi, wa halihi, da halinsa, wa ma yaqta'uhu an ustazi, da abin da ake so ya yanke daga wajen wane, daga wajen malaminsa, ya tsaya a gaban malaminsa abun nufi. Yace fa aqulu, zan ce, ha, wa billahi tawfiq, Allah ya datar da mu, wa bihi al-i'ana, muna neman taimakon sa, wa huwa al-hadi, shine mai shiryarwa, ila sawa'i tariq, zuwa ga hanya madaidaici. Qala radiyallahu anhu, ya ce Shehu Tijjani ya ce radiyallahu anhu, akhbarani sayyidul wujud, ya ce wai shugaba, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya gaya masa. Ka san makaryata ne shi, boy boy yana ganin Annabi ne, shi na ganin Annabi ne cur da cur miraran, cur da cur yake kallon Annabi face to face. Wai ka ji wannan ƙaryan, Annabi ne ya gaya masa face to face, ba bacci ba. Yace ya ƙazatan, a farke, la manaman, ba a bacci ba. Qala li, sai ya ce mun, anta minal aminina, ya ce kai Shehu Tijjani kana cikin amintattu. Wa kullu man ra'aka minal aminina, duk wanda ya ga Shehu Tijjani ma yana cikin mene? Amintattu. In mata alal imanin, ya mutu akan imani. Wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha, ya ce wa duk wanda ya kyautata maka da yi maka hidima ko waninsa. Duk wanda ya saya wa Shehu Tijjani buhun masara ya kai gidansa, duk wanda ya saya wa Shehu Tijjani wato ainihin yadi ya ɗinka masa, eh? Wa kullu man at'amaka, duk wanda ya ciyar da kai abinci kai Shehu Tijjani, eh? Yadkhuluna aljannata, to da su shiga aljanna, bi ghairi hisabin, bila hisabin, ba tare da hisabi ba. Sai ka taimaki Shehu Tijjani ne da ka shiga aljanna babu hisabi, wala iqabin, kuma babu iqabi. Me ake nema? Ka taimaki Shehu Tijjani, ka kai buhun masara gidansa, ka saya masa takalmi, ka saya masa riga. Mabaraci dan kwaram yawa. Shi yasa dukkaninsu da damansu zuciyarsu a mace take. Yawa, a mace take. Yawa, a mace take. Burbudinsu da suka shigo cikin sunna, suka zo suka mayar mana da tafiyar sunna tafiyar maula, burbudinsu ne. Yawa, saboda can a cikin ɗariƙa ba a sana'a, ba a sana'a, sai dai ka jira a baka ka ci. Yawa, Allah ya sawake. Sai ya ce sun maƙala radiyallahu anhu, sai ya sake cewa radiyallahu anhu, falamma ra'aitu ma sadara li minhu min al-mahabba. Barin zo nan ƙasa, nan maganganun suna da yawa. Sai ya ce gashi nan a ƙasa, sai ya ce wa amma man adani, Shehu Tijjani ce amma duk wanda ya adawa da ni, au abghadani, ko ya kyamace ka, ko ya kyamaci Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ce fala, shi ba zai shiga cikin aljanna babu hisabi babu iqabin nan ba. Kaji kenan. So dan Allah, su waye suka raba kan al'umma da maganar shehun su? Kuma wannan maganar in baka yarda da ita ba, kai kafiri ne a addinin Tijaniya, kai arne ne a addinin Tijaniya baka yarda da wannan maganar ba. Yawa, saboda mun karanta a nan a cikin Jawahirul Ma'ani, dole ne kai biyayya wa maganar shehu, ka zamo kal jussati amama al-ghasil, kal mayyiti amama al-ghasil, kaman mai wanka, kaman gawa ne a gaban mai wanka. Yawa, so saboda haka wannan maganan kaga abin da ke mene, abin da ke fassara ta gashi nan, cewa sai kana son Shehu Tijjani ka shiga aljanna. Can ƙasa sai ya sake cewa wa kullu ma fi hadzal kitab damantuhu laka damanatan la tatakhallaf anhu anka wa anhum abadan, illa an takuna wa jami'i ma man zakarta fi jiwari fi a'la al-illiyin, wa damantu laka jami'a ma talabtahu minna damanatan la yakhlifu alayka al-wa'd fiha salam. Yace duk abin da ya faɗa a nan na cewa za ka shiga aljanna babu salama, babu iqabi, babu hisabi, wai Annabi ya ce an masa lamani akan wannan. Saboda haka ashe kenan rainin wayo ne, rainin hankali ne mutumin da yake da wannan aqidan a cikin constitution ɗinsa Ya fito cewa ana raba kan mutane, ana mene, ana kafurta mutane, saboda haka ba za su bi mutane ba. Ƙarya ne. Asalin akidar ku shine Shehu Tijjani ya tabbatar da ba da ka shiga aljanna ba sai kana son sa. Kazalika kuma kallon arna kuke mana. Shi yasa ba a amince muku a universities na Najeriya ku ci gaba da jagoranci ba, dan ku duk wanda baya cikin ku arne ne, duk wanda baya cikin ku arne ne, duk wanda bai da Shehu Tijjani ba arne ne, kuma dan wuta ne a wajen ku. Wannan ita ce abin da take cikin aqidar ku. To amma ɓoye ta wannan a ginshiki ne na aqidar ku. Yawa, ba a yadda mutum ya bayyana a gaban waɗanda ba na ba, waɗanda su ba hakan ba ne ba. Kaji kenan. Kuma wannan ma ina da dalili. Ina Jawahirin Rasail yake? Yawa, afuwan ya jama'a, ga Jawahirin Rasail. Suna da munafunci da ɓoye. A cikin wannan littafin Jawahirin Rasail, a Jawahirin Rasail, Shehu Inyasi ya tabbatar da cewa abin da ake faɗa a gaban wanda yake ɗan Tijjaniya ne daban yake da wanda yake ba ɗan Tijjaniya ba. Ya tabbatar da wannan a cikin Jawahirin Rasail. Kai, abin da yake faɗa ma shine tauhidi kanta ɓoye ta ake yi, saboda haka akwai inda shiru suke yi idan sun ga wanda suke kira da suna munkiri, ba a yadda ka bayyana masa wani abu ba. Ka taho cikin Jawahirul Rasail a shafi na 19, yana cewa wa usi kullu man shamma ra'ihat at-tauhid al-khas, ya ce yana yin wasiya ma dukkanin wanda ya shaƙi wato ainihin numfashin tauhidi keɓancacce, bi idamati sumti, da yi shiru, wal i'tizali min majalisil jama'ati al-awam allati lam tajtami li ta'ati Allah, la siyama at-takallum fi at-tauhid wal asrar amamahum. Ba a so wai ba a yadda ka yi magana akan tauhidi ba ma ka ɓoye ta, sai dai kawai an yadda ne ka bayyana manufofin shehu, ka kira mutane zuwa ga shehu. To a nan wajen sai yake cewa wa'lamu anna kashfa al-asrar ar-rububiyya bayna al-mahjubin ashaddu inda Allah min al-haram. Wai ka bayyana kadaita Allah a fili, wannan wai laifinsa yafi laifin haramun a addinin Tijaniya. Kenan addinin Tijaniya, ka kira mutane zuwa ga tauhidi a fili, wannan haramun ne. Sannan kuma ka bayyana asalin yadda kake kallon su a matsayin su na wato ainihin ba 'yan aljanna ba ne saboda ba sa son Shehu Tijani, shi ma wannan laifi ne. Sai ya kawo wani abu, sai ya ce wa fi shaykh, wato ainihin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Yace wa fi shaykhikum at-Tijani ba'd fa innahu kana katuman lisirri. Yace ai ya kamata ku yi koyi da shehun ku Tijani dan ya kasance yana ɓoye sirri. Wa kana yanshidu kathiran, yana yayi ta karanta wannan wakan: as-sirru indi fi baitin lahu ghalaqun da'at mafatihahu wal babu maqfulu. A sirri wai a wajensa kaman wani ɗaki ne wanda yake rufaffe, kuma kofansa sai ki ɗinsa ya zo ya ɓace. Saboda haka ɗan Tijjaniya, in kaga kun haɗu a masallaci, wanda ya san Tijjaniya yana maka kallon ba ɗan wuta ba ne kai, taqiya yake maka irin na yan Shi'a. Amma asalin aqidarsa shine tunda baka san Shehu Tijjani, ga abin da Shehu Tijjani faɗa, to kai kafiri ne. To yayi za a yi kuna kallon mutane 'yan wuta, kuna kallon mutane 'yan wuta, kuma sannan a zo a ɗauki limanci a baku a jami'ar Najeriya? Ya da ai kuna kallon mutane 'yan wuta, a zo a ɗauki wato ainihin limanci a baku a ABU? Ya za yi kuna kallon mutane 'yan wuta, a zo a ɗauki limanci a baku a BUK? Ya za yi kuna kallon mutane 'yan wuta, a ɗauki limanci a baku a sauran jami'ar ɗinmu, University na Abuja, University na Kaduna, University na kaza, akan me? University ta Katsina, akan me? Saboda ba kwa kallon mutane a matsayin musulmai. Ku duk abin da Shehu Tijjani ka saba masa, to mutum wuta dai je a wajen ku. Mu kuma muna magana ne akan cewa babu wani malami da muka saka gaba, ba ma cewa in ka saba wa Ibn Taymiyyah kaza, amma muna magana in ka saba wa Annabi zaka wuce kaza. Muna kira ne a zo a bi Annabi.
Muna kira ne a zo a bi alkitabu was sunna, ba muna magana ne akan a zo a bi mu ba. To kaga inda dalilin da ya saka jami'o'in Najeriya suke tafiya akan cewa ba su yadda a ba ku limanci ba, saboda ku kuna kallon duk wanda ba naku ba kafiri ne. Mu kuma duk wanda ba namu ba muna kallon sa a matsayin mu masa da'awa ne ya shigo cikin sunna, ya fahimci addini, ya bi Annabi, ba ya bi Shehu Tijjani ba. Yan Tijjaniya suna kira ne a bi Shehu Tijjani, yan Shi'a suna kira ne a bi wane? A bi Khumaini, a bi Husaini, a bi kaza. Mu kuma muna kira ne a zo a bi wa? A zo a bi Annabi. Yan Qadiriyya suna kira ne a zo a bi Abdul Qadiri, mu muna kira ne a zo a bi wane? A bi manzon Allah. Kazalika ba ma kira a zo a bi Ibn Taymiyyah, ba ma kira a zo a bi dan Abdul Wahhab, ba ma kiran a zo a bi wani malami, muna kira ne a zo a bi Annabi. To kaga dole ya zamo muna kanku, dole ya zama muna kanku, dan mun yarda da dukkanin sahabbai, mun yarda da kuma shehunan kuɗin nan a matsayin su kawai mutane ne. Wanda ya daidai a cikin su zai je ya girba, wanda ya yada shirka lamarinsa kuma na wajen Allah, ya mutu mushriki zindiki, iyakarta kenan. Yawa, saboda haka ku daina tsamin baki da cika baki wa mutane. Yawa, wannan kenan. Saboda haka wannan maganganu da wannan mutumi yayi, maganganu ne da ba su da alaka da ilimi idan ka baje su. Maganganu ne kawai na son hada waje, maganganu ne son tada hargitsi, maganganu ne son hada gaba tsakanin Ahlus Sunna da wayanda ba su ba. Yawa, wannan kenan. Dalilan da ya saka kenan ba a ba ku limanci, saboda Shehu Tijjani shine mamba'in addinin ku, kuma shi ya ce duk wanda baya cikin su dan wuta ne. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Abu na gaba, malaman ku da yawa suna tsubbu. Malaman ɗariƙa, tsubbu addini ne mai cin zaman gashin kansa a cikin su. Yawa, kuma ya za a yi a zo ana bin boka sallah? Ba zai yiwu ba. Yawa, ba zai yiwu ba. Amma ittifaqan an yi akan malaman Ahlus Sunna ba sa da alaka da tsubbu, ba sa tsubbu, ba sa bugun ƙasa, ba sa mamala da aljanu. Ko kuma fa kuna yi. Yawa, to limanci ana ba ma mutumin da menene, da wanda ya zamo yana da lafiyayyar zuciya, yake da tsarkakakkiyar rai, shi ake bashi dan ya jagoranci mutane. Kun imaman in ja'aluka. Wannan kenan. Allah ya samu wani lafiya. Na gama da wannan maganarsa ta ƙarshe, yanzu dan warware insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Yawa, bari mu je kan maganan da yi na ƙarshe. Wannan ita ce nukuta ta ƙarshe. Dama kamar yadda na faɗa, na kasa abun gida biyu. Kaso na farko yayi magana akan al-Maghamisi, mun warware wannan. Kaso na biyu yayi magana akan cewa 'yan ɗariƙa, maganan Almaghamisi ya warware 'yan ɗariƙa daga sama har ƙasa akan cewa ba wani mutumi da ake masa biyayya. So kuma mun fahimta addinin su, in ka cire Inyasi, in ka cire Tijjani, to babu ma addinin gaba ɗaya. Eh, babu ma addinin gaba ɗaya. To bari mu ji inda nake so in warware shi na ƙarshe na.
Kuma kar ku shiga da level a sunan wai 'yan ɓangare kaza.
Ka ji shawarin
Ku je ku masana musulunci, addinin Annabi Muhammad.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kiran da muke yi shine kace kar a shiga wato ainihin jami'o'i da sunan me? Da sunan 'yan Tijjaniya, a shiga da sunan musulunci. To me yasa a waje ba za ku zauna da sunan musulunci ba duka? Mu kiran da muke muku ai dama, Prof, shine huwa sammakumul muslimina, ku zo ku zamo musulmai. Mu kira kanmu da suna musulmai, a ajiye Izala, a ajiye Tijjaniya, a ajiye Shi'a, mu kira kanmu da suna musulmai kawai, Ahlus Sunna, mu huta. Iya wannan kawai muke kira akai. To amma me yasa kake kira, Prof, me yasa kake kira a waje su zamo yan Tijjaniya, amma kuma a ciki su koma yan abin nan, a cikin jami'a su zama musulmai, idan sun fito waje kuma su zama yan Tijjaniya? Kaga wannan yana gwada maka cewa kenan Tijjaniya daban, musulunci daban. Mu Ahlus Sunna a waje da ciki dukkanin mu sunan mu Ahlus Sunna ne, musulmai. To amma yan Tijjaniya su sun ce idan ka shiga jami'a ka zamo musulmi, in ka fito daga jami'a ka zamo dan Tijjaniya, inji Prof, inji Prof, inji Prof. To yayi kenan? Yayi kenan? Za mu zo mu ji shin wannan maganan nashi Cakuɗa a waje ka gwada wani abu, a ciki ka gwada wani abu, ko kuma ka je ka karɓi wani abu a wajen wani shehu. Shin ita Tijjaniyan ta yarda da ita? Ko kuma a'a, Shehu Tijjani ya yarda da wannan abun ko bai yarda da wannan abun ba? Karasa bayanin ka mu warware ka da maganan shehunka. Ya utabar duk wanda yake wannan kenan ya fita cikin dalikan Tijjaniya, saboda ya rage wani shika-shikai daga cikin shika-shikan addinin Tijjaniya, rukuni daga cikin rukunin Tijjaniya ya sauka kai. Wannan kenan. Na'am, ci gaba.
Ya yadda cewa ana ma ijtihadi a yi kuskure a sami lada. Wannan addinin, wannan karantarwan, wanda ya yadda cewa duk wanda ya ginu akan wata fahimta wacce tana da asali a addini, a ba shi dama ya addininsa gwargwadon fahimtarsa. Ku jawo ragowar sauran musulmi, kar ku ware kanku, kar ku ware kanku, ku jawo sauran musulmi, ku yawaita da su a matsayin ku na al'umma.
Kaji formular da prof yake ba su ko su jawo al'umman musulmi, su cakuɗa da su, su zamo wato ainihin wata kunu min ba'dihi qauman salihina, domin su samu dama su hau kan limanci. Amma da sun samu limancin, su zamo 'yan addinin Tijjaniya. Allah sarki, bro, ka ba da tausayi. Ai dama Allah maɗaukakin sarki gwanda da ya matsi bakinka mutane suka ji yanzu. A da mun karanta Shehu Tijjani ya tabbatar da cewa duk wanda bai bi shi ba ba dan uta ne, kuma ba ku kallon sa a matsayin musulmi. To yanzu prof ya fito ya ba su shawari, wannan maganar Shehu Tijjanin ku tukuikuye ta, ku yi taqiya akan ta, ku zo ku samu musulmai ahlus sunna, ku mannu da su, ku gwada musu ku nasu ne. Da zaran kuka samu kuka zamo limamai, to sai ku kawo addinin Tijjaniya, ku shigo da wazifa, babu shi addinin musulunci, ku shigo da shehu da mene, da Salatul Fati na Muhammadu Bakari, shegiyar salatin nan, munafukar salatin nan, shu'umar salatin nan, ku kawo ta Salatul Fati, ku zo ku kawo ta cikin addinin musulunci, amma dukan su babu a cikin addinin da. Wallahi, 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 yan Tijjaniya kun cuci al'umma, kuma za ku yi bayani gaban Allah. To Allah ya haska mana kai mun ganka. Allah ya haska mana kai mun ganka. Ci gaba da fasawa, ci gaba, bro.
Ba ma cikin ko ɗayansu, amma ya uwanmu ne musulmi suna. Ku yawaita da su domin ku kalubalanci wannan intellectual terrorism din, watan wannan al-irhabul fikri da ake fama da shi yanzu a Najeriya, musamman a jami'o'i, na cewa kun san menene al-irhabul fikri ko? Fahimta ta ce kadai fahimta, fahimtan wani na addini bata ne, kuma zan yaƙe shi ko da ta kai in ɗauki makami in masa jina-jina ko in kashe shi, zan kashe shi in ya dage sai ya yi fahimtarsa ta addini.
To alhamdulillahi, wannan maganan da Shehu Tijjani kake yi, don kuwa mutane mu koma da ɗan baya kaɗan. Yanzu magana yi akan cewa intellectual terrorism, al-irhabul fikri ko fikra irhabiyya da mutane da ake yada tsakanin mutane. Dan girman Allah kuma na adalci, wannan maganan da Shehu Tijjani ya faɗa a nan wajen a cikin Ifadal Ahmadiyya al-Murid Sa'ad al-Abadiyya, shafi na 50, dan Allah wannan maganan ba intellectual terrorism ba ne? Cewa man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna, sai wanda idan shine ya so mu za a ce masa ya shiga aljanna. Gashi nan cikin Ifadal Ahmadiyya al-Murid Sa'ad al-Abadiyya, intellectual terrorism, cewa man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna, duk wanda ya so mu za a ce masa ya shiga aljanna. Wallahi intellectual terrorism ne wannan. Wa man abghadana, duk wanda ya kyamace mu, inji Shehu Tijani, ya kyamace yan Tijaniya, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, za a ce masa ya shiga wuta. Kenan Shehu Tijani ya riga ya gama yada intellectual terrorism. Shehu Tijani ya riga ya gama yada fikirul ilhabi. Shehu Tijani fikratul irhabi ya gama yada ta tuntuni, ya gama yada ta, ya gama yada ta, ta kuma shiga cikin al'umma. Saboda mene? Duk wanda baya son shi ya ce wuta zai je, duk wanda baya son shi ya ce ba zai shiga aljanna ba, duk wanda kuma yake son sa shine zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Kai, da Allah ku bari mu haska wa abin nan. Prof, gashi nan fa a nan wajen, intellectual terrorism, Intellectual terrorism a cikin ina? A cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, intellectual terrorism. Shehu Tijjani ya ce wai a ƙaryansa Annabi ya gaya masa, yake cewa wai wa kullu man at'amaka, duk wanda ya ciyar da Shehu Tijjani abinci, sai ka bashi abinci ne kafin tukunna yadkhuluna aljanna.